Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Da Aure Na. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Da Aure Na ya ƙunsa. Da Aure Na, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaye suke kan kwanar layin, ya zuba mata ido yana bin ta da wani mayataccen kallo. Ita kuma ta sadda kanta a ƙasa. Don haka na ce ya kamata na jiyo me ke faruwa a can. Ina son ki ɗago kanki ki kalle ni, ki sa idanuwanki a idanuwana, Huwailat. Don na tabbatar da gaskiyar abin da bakinki ya faɗa. Ni dai na san Allah shi ya ɗora min son ki da ƙaunarki a zuciyata. Don haka ba na jin akwai wani abu da zai kau da ƙaunarki a zuciyata, Huwailat. Kin san yadda zafin ƙauna take a zuciya kuwa? Tabbas, na san baki sani ba. Da kin sani, ba abin da zai sa ki dinga wasa da numfashina. Ta ɗago ta kalle sa sau ɗaya, ta sadda kanta ƙasa tana murmushi. Tana jin daɗin kalaman da Yusuf ke faɗa mata duk sanda suka haɗu. Ji take tamkar ta fi kowa sa'ar masoyi a duniya. Magana nake da ke fa, Huwailat. Amma kin ƙi magana, kin san da cewa maganar kina bani ƙwarin gwiwa sosai wajen ganin mun cika muradinmu. Ta ɗago ta sake kallonsa ta yi murmushi. Ban san abin da zan ce ma ba, amma na san dai kai ne farin cikin raina. Sannan kai ne cikar muradina, ina farin ciki na ga ran da burinmu zai cika. Tana ɗaga ido ta hango wani da ke tahowa, na ga ta yi maza ta bar gurin. Shi ma Yusuf ya yi nasa hanyar. Cikin sauri ta faɗa wani gida ta maido ƙofar ta rufe. Ta cire hijab ɗinta ta faɗa ɗakinta ta kwanta saman kujera. Tabbas ina matuƙar ƙaunar ka, Yusuf. Amma ya zan da wannan jarabawa da ta same ni? Anya ina da hankali kuwa da na fara son ka? Tabbas akwai tashin hankali sosai a gabana, wanda ban san iyakar inda zai tsaya ba. Tif tif ta ji alamar shigowar mutum a falon. Ta yi masa kallo ɗaya ta mai da kanta ta kwantar, saboda idan tana cikin tunanin Yusuf ba ta ƙaunar ko kaɗan ta ga gilmawar Amadu a idonta. Mintuna kaɗan ya fito ya sake gittawa ta gabanta ya fice. Ta girgiza kai ta koma tunanin hanyar da za ta sake ganin Yusuf. Sallamarsa ta ji cikin matuƙar murna ta rufe idanuwanta alamar barci take. Tana jin sa ya ɗaga labulen ɗakin ya zuba mata ido yana murmushi. Ya sake wata sallama amma ta ƙi motsawa. Cikin tafiyarsa ta isa da taƙama ya shigo falon ya duƙa daidai fuskarta. Yana jin yadda take fidda numfashinta ya lumshe ido ya sa hannu ya shafa fuskar tata. Ya yi mata kiss a kumatunta. Ina matuƙar ƙaunar ki wadda ban san sanda na afka cikinta ba. Ya sake shafa mata fuska yana karewa fuskar ta kallo. Ita kuma ta ƙi buɗe idonta, wai barci take da gaske. Murmushi ya yi, na san kina ji na, sai dai ni ma ba zan so ki farka ba. Don kada na daina ganin wannan kyakkyawar fuskar naki. Don sai na ga kin fi kyau a hakan, yana magana yana shafa fuskarta. A hankali yana zagaye bakinta da yatsansa. Ganin ba zai daina ba ta buɗe idonta don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya yi abin da ya fi hakan. Dariya ya yi mai ƙara ma fuskarsa kyau, dama na san ba barci kike ba. Don na ga fitarsa yanzu, ai baki isa yin barci ba. Kawai kina min rowar ganin wannan idanuwan masu saukar da nishaɗi gare ni ne kawai. Dariya ta yi sosai wanda ya saki baki da hanci yana kallon ta. Ji yake tamkar ya rungume ta yanda dariyarta ke saukar masa da kasala a jiki. Amma ya san ba za ta bari ba. Ko da yake zai jure, akwai lokaci. A hankali ta daina dariyar ta ɗauke hannunsa da ke bisa cinyarta ta miƙe tsaye. Ta je wajen wani lungu ta ɗauko wata kula ta miƙa masa ba tare da ta yi magana ba. Ƙin amsa ya yi, kin san ba zan amsa ba sai kin buɗe na ga meye ko? Murmushi ta yi ta buɗe kulan. Sai ga farin shinkafa da mai da yaji da Maggi mai star guda bisa. Ka gani sai ka ansa ko malam? Dariya ya yi, ba zan ansa ba, ki je ki ɗauko cokali ki zo mu ci don yunwa nake ji daman sosai. Kallon kafiyar rigima ta yi masa, ka san fa na tuna wa wannan naka ne. Ɗazu na so na faɗa ma muka rabu ba kwana. Ya zana fuska ya yi, ke kika jiyo, ni dai na ji abin da na faɗa.
Don haka in ana so na ci a yi min yadda na ce, idan kuma ba ki so, to wallahi zan kwana da yunwa. Na san za ki yi farin ciki ko? Ya kalle ta sosai yana son ya ji abin da za ta ce. Kallon dai ta yi masa na ka fiye rigima ta ajiye kular ta nufi wani ɗan ƙaramin ɗaki. Ta ɗauko cokali biyu ta dawo. Dariya ya sa mata, kina nufin kowa da nasa ba ki isa ba. Da guda ɗaya za mu yi amfani ni da ke. Sannan ke za ki ban ni ma na ba ki, in dai kina son da gaske na ci abincin. Ga yunwa ina ji, kin san ina da ulcer. Shiru ta kanta a ƙasa, tana jin rigimar da yake mata yau kuma ta san ba za ta iya barinsa da yunwa ba. Gara a ce ta kwana ba ta ci ba, da ya kwana da yunwa saboda shi ne kawai ke sa ta farin ciki. Ya zama dole ita ma ta saka sa ko da ba ta son abin da ya sa ta. Ya zama tilas ta jure ta yi masa. Kallonta kawai yake yana ƙara yaba kyan jikinta, don ba ƙarya Huwailat kyakkyawa ce ajin farko. A cikin mata Allah ya ba sa damar cika burinsa a kanta. Ko da yake ba kowane namiji zai samu kamar Huwailat ya rabu da ita ba sai marar rabo. Amma kuma ai ba a maraya sai rago. Don haka zai jure, zai dake har ya same ta. Cikin nuna jin haushi ya tashi ya nufi ƙofa ba ta san sanda ta jawo rigarsa ba. Ya dawo baya. Please kar ka tafi, zan baka. Murmushi ya dawo ya zauna ya buɗe bakinsa. Dariya ta yi ta girgiza kai, ba ka gudun wani ya shigo ne? Kallon ko a jikina ya yi mata a hankali ta zuba masa abincin a bakinsa. Cikin taƙama yake cin abincin yana ta basarwa. Ya ciko cokali ya nufi bakinta. Ba ta da yadda za ta yi ta buɗe bakinta ya saka mata. A haka dai suka yi ta cin abincin har ya ƙare ta ba shi ruwa ya sha. Ya kalle ta, zan je wani waje ni da Abbas sai na dawo. Cikin shagwaɓa ta ce, fira ko? Haba wane fira za ni ina da kamar ki? Ba fira ba ne, sai na dawo zan faɗa miki. Har bakin ƙofar gidan ta raka sa tana ɗaga masa hannu. Shi ma yana ɗago mata har suka daina ganin juna ta koma ta haɗa kayanta ta wanke. Wace ce Huwailat? Waye Yusuf? Huwailat Abdullahi Samar shi ne cikakken sunana. Mahaifina Alhaji Abdullahi ya kasance ɗan asalin garin Adamawa ne, wanda yawon neman na kai ya kawo sa jihar Kaduna. Har Allah ya sa ya zauna a cikin Samarin Zaria, inda ya samu wani bawan Allah ya ba shi shago ya dinga jire masa don ya ga yana da amana. Cikin ikon Allah ko aka yi ta samun alkhairi nan da nan ko an ba su sallamarsa bai ansa, don yana masa duk abin buƙata. Da Alhajin ya ga haka bayan wasu 'yan shekaru sai ya buɗe wani shago ya danƙa sa ga Abdullahi ya ce ga shi nan, kai ma ka tsaya da ƙafafuwanka kamar kowa. Ka je gidana ku daidaita da Zuhura na baka ita. Zaman hakan nan ba aure ya isa haka. Cikin matuƙar farin ciki ya yi godiya matuƙa har yana jin kamar almara. Wai shi ne zai auri Zuhura yarinya mai kyau da kamala. Ko da yaushe cikin shigar mutunci. Ga ta da daraja manya. Gaskiya ya yi dace, Allah ya sa ta so sa da ya fi kowa murna da jin daɗin rayuwa. Abdullahi ko kana da wadda kake so ne? Na ma shigar sauri in ji Alhaji Mamuda. Cikin washe baki Abdullahi ya ce ko kaɗan wallahi ina matuƙar godiya Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Amma in ba damuwa zan shirya na je can wajenmu don na faɗa musu su zo neman auren. Ya ƙara sunna kansa ƙasa Alhaji ya ce ba damuwa. In dan wannan in ka shirya kai mun magana. Ya yi godiya sosai ya tashi ya tafi yana tunanin yadda zai fuskanci Zuhura da wannan al'amari. Ko za ta amince da shi ko kuwa ba za ta amince ba? Fargaba ta samu zuciyarsa. Kar fa ta ƙi yarda, hakan ba ƙaramin tada masa hankali zai ba. Amma dai zai jarraba zuwa anjima da dare gunta ya ji ta bakinta. Fatansa ya ji khairan daga gare ta. Dare na yi Abdullahi ya shirya tsaf ya caɓa kwalliyarsa ya fesa turarensa. Ya je gun Zuhura don ya gabatar mata da kansa da abin da ya kawo sa. Abin farin ciki Zuhura ta faɗa masa ita mahaifinta ya fara faɗa mawa kafin shi. Kuma ta yarda ta amince, fatanta ya riƙe ta da mutunci. Sun ɗan taɓa hira ya faɗa mata zai je garinsu Adamawa ya taho da iyayensa, su nema masa aurenta. Ta yi masa fatan alkhairi suka rabu. Bayan sati Abdullahi ya kama hanyar Adamawa, ya faɗa ma yayyensa da mahaifiyarsa don mahaifinsu ya rasu. Sun jinjina lamarin, inda suka dinga nuna masa ya haƙura ya yi auren gida ya fi ya je wata uwa duniya ya yi aure. Ga kuma 'yan uwansa mata cike da gari. Amma sai ya tsallaka wata jiha can, shi dai ya dinga kwatanta masa kima da darajar Alhaji Mamuda, har ma da son da yake ma Zuhura. A kan dole suka yarda suka shirya suka biyo shi da duk abin da ya faɗa masu.
Ana yi na al'adar Samarin. Sai dai suna zuwa labarin ya sha bamban. Don Alhaji Mamuda ya ce ba zai amshi komai ba sai sadaki ₦10,000. Wannan karamci ya burge su, sun kuma yarda da maganar ƙaninsu da ya faɗa kan Alhaji Mamuda. Don haka cikin mutunci aka yi komi da komi suka tsaida biki nan da sati guda kacal. Da daddare Alhaji Mamuda ya kira Abdullahi ya tambaye sa kana da inda za ka aje matarka ne? Ya ce mun gama magana da abokina Isiyaku zai nema min gidan haya kafin na yi nawa in Allah ya hore. Alhaji Mamuda ya murmushi ya ce to tawa gudunmawar ita ce, gidana da ke ƙasan layin shagonka, ya sa hannu ya ɗauko takardun gidan ya miƙa masa. Allah ya ba ku zaman lafiya. Kasa magana ya yi don Alhaji ya gama masa komi. Ga mata ga jari ga matsuguni, lallai Alhaji mutum ne har da rabin sama. Godiya ya fara zubawa Alhaji ya dakatar da shi ya shige gida ya bar sa cike da farin ciki. Ya je ya nuna wa 'yan uwansa, suka sake aminta da ɗan uwansu ya samu ubangida na gari mai alkhairi da baya da ƙyashi. A nan suka dinga masa nasiha da kwatanci kan ya riƙe matarsa da kima. Ya ƙara daraja Alhaji, don ya gama masa komi, ya guji son zuciya duk da ba halinsa ba ne. Amma zuciya ba ta da ƙashi. Ranar Juma'a ya kamata ɗaurin aure. Bayan an sauko daga sallar Juma'a aka ɗaura auren Zuhura Adamu Samaru da angonta Abdullahi Garba Adamawa. Amarya ta tare gidanta cikin kwanciyar hankali da lumana. A hankali arzikinsu ke ta haɓaka, a gefe guda kuma ya koma karatunsa, inda ya samu damar shiga Jami'ar Zaria cikin nasara da taimakon Allah. Ya kammala karatunsa, surukinsa ya nema masa aiki a cikin Zaria. A sannan Zuhura tana da yaranta huɗu. Abba ne babba, Mamuda shi ya ci sunan Alhaji, sai Mustapha na bi masa. Garba da suke cewa Malam sai ni Auta Huwailat. Tun da na fara wayo na girma nake da burin karatu mai zurfi. Don akwai wani maƙwabcinmu Alhaji Sanusi Dakta. Na ji ana kiransa, amma ban taɓa ganinsa da kayan malaman asibiti ba. Don haka nake tambayar Ya Abba wai shi dakta dama ba sai ya saka fararen kaya ba ne, kuma ba sai ya yi allura ba? Saboda me kika tambayan? Saboda na ga Alhaji Sunusi ba ya sa su amma ana kiransa dakta. Dariya ya yi, kin cika tambaya autar mama. Ai ba dole sai ka karanci likita ake kiran ka dakta ba. Shi a kan karatunsa ne ya zama dakta. Dariya na yi, to Ya Abba kenan ni ma zan iya zama dakta ashe nan gaba. Amma fa ni na fi son na zama dakta ɗin ɗalibai manya. Sanin halin da tambayoyi ya sa ya ce to ki dage zan sa ki makaranta kuwa. Ina gama firamare na ci ta kwana, nan kuma mama ta ce ba ta yarda ba na tafi wani uwa duniya saboda karatun boko na yi ta kwana. Ko dai a sake min ko kuma na bar makarantar. Da ƙyar aka samo min je-ka-ka-dawo da ke nan cikin garinmu na fara zuwa. To masu saurare, bari mu dakata.